Hello everyone, good afternoon. Assalamu alaikum. A yau za mu yi bidiyo akan yadda ake saka kuɗi a account ɗinka na Bybit, yadda za ka yi P2P na dalarka, yadda za ka siya daga wajen wani, kai ma ka zo ka fara trading ɗinka. Yadda za ka siya da yadda za ka siyar, a wannan bidiyo duk zan yi magana a kai. Da farko, kana buƙatar account ɗinka na Bybit ya kasance ka yi verify ɗin shi, ko baka verify ba ma, ina tunanin sun ba da damar ka zo ka yi P2P. Wannan shine P2P ta inda ake sako dala. Hanyar depositing mafi sauƙi kenan wanda muke amfani da shi mu kenan, wanda muke amfani da shi. Wannan P2P ɗin ni na yarda da shi, da shi nake amfani, amma da akwai wasu hanyoyin da yawa. Ga hanyar depositing. Wannan depositing shine za ka tura wani UID ɗinka ya tura maka. Za ka tura wani UID ɗinka ya tura maka dalar, ko kuma ka yi depositing daga wata wallet ɗin zuwa wannan wallet ɗin da kake da ita. Amma ni wanda nake amfani da shi shine wannan P2P. Na yarda da shi, da shi nake amfani. Za ka danna kan shi ka shiga. Idan ka danna P2P ka shigo, kana da kuɗi ₦20,000, kana da 20,000 ko 10,000, a bar shi ma 10,000. Za ka fara trading da shi 10,000. Ga shi nan, 10,000 za ka fara trading da shi na crypto. Za ka danna 10,000 a nan gurin. Idan ka danna 10,000, za ka danna all payment method ɗin nan. Ga shi nan, tun da ka yi da Opay za ka tura mai. Bank transfer, Opay, PalmPay, na san duk yawanci da shi ake amfani mutanenmu, da kuma duk bankunan naka za ka iya danna kai confirm. Ga farashin dala nan a yau yadda take. Idan za ka siya, ga farashin ta nan. Nan ɓangaren siya ne. Nan ɓangaren siya ne. Wannan ga shi nan yana da dala 1,450 yake ba da dalar shi. To, 1,450, idan za ka siya ta 10,000 gabaki ɗaya, idan za ka siya ta 5,000, daga yadda ya fara ba da dalar shi, ga shi nan 5,000, yadda ya fara ba da dalar shi kenan. Kuma in za ka siya kana da kuɗi, misali, ga yanayin gejin ƙarshe yadda yake ba da dalar shi.